Irin tsananin ƙaunar da nake miki. Haba Ummi, ya kamata a ce zuwa yanzu kin yarda da ni. Kin ɗauki makullin zuciyarki kin bani.
Iko sai Allah.
Ina son ta Umma. Ina son Ummi matuƙa. Amma ta kasa ganewa. Ni kaina na kasa danna abun a cikin zuciyata. Kuma abun ma ya ƙi ɓoyuwa. Shi yasa yanzu na fito da shi a duniya kowa ma ya sani.
Ya kasa ganewa, ya kasa fahimta. Shin ina da wani aibu ne?
Baki da aibu. Baki da wani aibu Ummi. Asali ma ke wankakkiya ce. Baki da aibu. Sai dai idan shi ne yake da aibu Ummi.
Ba shi da aibu. Ba shi da wani aibu. Tabbas akwai abin da ke faruwa.
Menene shi?
Shi ne ban sani ba.
Jisa abin da kai wannan yarinya jica bai kamata ba fa. Abin da kana mata ba ka ce ta ko ba zuciya ba.
Na sani. Ba wai na yakan danna cizguna mata ba ne. Illa kawai hakan ya kamata na yi.
Amma ka dibi ka sa ka duka ka wasa mata ido ko ba zuciya ba. Kaga abin da kana yi ba ka ce ta ba.
Ba ni da wata hanya ta wuce hakan ne.
Ka gane Umar. Allah je ca bai yadda da wannan zance na kana fada ba, bai yadda da wannan hujjan ka ba fa.
To me yasa?
Aje ca ne mana. Saboda kana da daman da ikon da za ka iya ƙarfe soyayyanta.
Da a ce ka san dalilin, ina tabbaci akan cewa kai ma mai bani goyon baya ne kan matakin da na ɗauka.
A to mene ne dalili?
Ina girmama soyayya saboda ba zan taɓa watsa mai kamar ta ƙasa ido ba. Kawai ka taya ni da addu'a. Ina jin damuwa matuƙa kasancewa yanayin da na ga Ummi ta shiga.
Je ca ne. Zan taya ka, da ka yau ma zan fara. Amma je ca fa, da ga duka alamu akwai wani firfishi firfishi ƙauna da so da na ga kana yi mata fa, ka bi je ca da Allah.
Ummi ba ta da aibu wanda za a guje ta ko kuma a ƙyamace ta. Hasali ma Ummi yarinya ce wacce kowane ɗa namiji zai so ta kasance a matsayin matarsa.
A je ca ne.
Amma hali ba zai taɓa sa mu zauna inuwa ɗaya da ita ba. Amma hali kuma ya zo bamban nawa da nata. Ƙaddara ta sha bamban a rayuwar mu ni da ita. Haka ba za ta taɓa zama iri ɗaya ni da ita ba.
Malama, ka san Hausan ka din da ka zuba ka zuba. Amma ban fahimci inda ka tafi ba fa, ka tsaya ka min sala sala.
Da sannu za ka gane karatuna, kuma ina tabbaci akan cewa za ka goyi bayana.
Yaushe za ki dawo gida?
Ba zan dawo ba.
Saboda me?
Saboda ina son rayuwata. Ba na son iyayena su rasa ni. Ina da matuƙar amfani a tare da su. Ni ce fitilar da nake haska musu.
Ni ma ke ce fitilar da kike haska min ruhina. Ke ce Ummi.
Assalamu alaikum.
Kai, Haji Gali. Barka da zuwa. Hai, kwana biyu Alhaji Gali, ka ɓuya.
Wallahi lafiya lau. Ka san yanayin rayuwar duniyar ne, kujuba kujuba duniyar nan sai da nema.
Wato Alhaji Gali, buge-bugen ka yawa ne da su. Wato kai in dai ka saka wani abu a gaban ka ba za a ganka ba sai nan taka ta kawo ka.
Akwai labari ba.
Labari? To ba ni in sha mana.
Ai, na fa je gidan su Ummi. Na je na samu iyayenta kuma abin daɗi abin farin ciki sun karɓe ni hannu biyu. Wallahi.
Alhaji Gali, Alhaji Gali, gaskiya Alhaji Gali kana bani mamaki. Yanzu tsakani da Allah harkan nan wai kai ba yaro ba ne ba. Ka riƙa azarbaɓi kana rawar ƙafa.
Kana abin da ni za ka zo ka ja mu magana, ka kasa gane menene dalili da ɓoyen al'amuran da ya sa ka ga bana son kai da kanka ka je ka riƙa irin wannan abubuwa. Ka bari akwai wani tanadin da nake da shi a ɓoye tukuna, mu ga abin da za a yi. Haba. Amma kai tolan keluwa, baka nan baka can, baka nan baka can. Haba.
Ni ina so in gaya maka abin daɗi. Iyayen tafa mutanen kirki ne wallahi. Ka san niyya nake ji a jikina ma, ji nake kamar Ummi matata ce. Me yake faruwa ne?
Eh, a wani abu ne yake damu. Ba fa matsalar ka bace. Ba matsalar ka bace, wannan ni ta shafa.
Ni kamar mamaki. Kana nufin wato matsalarka ce, ni ba na ciki. Abin da kake so ka nuna ni ma idan ina cikin matsala kawai in ji da matsalata, matsalata iya tawa ce kenan. Ai ni abin da na ɗauka, idan kana cikin matsala ni ma ina ciki. Haka nan ni ma idan ina cikin matsala kana ciki.
Abin da kake so shi ke gudunka, in kana ra'ayin wani shi ko baya ta taka. Oh, na barwa.
Kai haƙuri yaya Habib. Ba zan iya dawowa ba.
Ki haƙuri ki dawo, Ummi.
Ba zan iya dawowa ba.
What?
Of course, saboda zan iya kamuwa da ciwon zuciya ko kuma in haukace. Ya kamata ku banna haka. Ba zan iya dawowa ba, ba zan iya ba.
Muradi, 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 Muradi.
Sai haƙuri. Haka lamarin so yake. Wata ran fa idan ya sa ka a gaba, za ka ji kamar ka sa hannu a kai ka rusa ihu.
Zuciyata tana min zafi, Suleiman. Ina jin a jikina kamar duniya ce a kaina. Menene aibuna? Me na rasa a duniya da har zai zama togaci a gurin Ummi za ta karɓan soyayya ta?
Babu ruwan so da haka, Habib. Ka daina ɗaga hankalinka. Idan kana da rabo, wata ran za ka samu murmushinta.
Anya kuwa?
Kada zuciyarka ta faɗi, domin hakan zai iya taɓa soyayyarka. A cikin kowane soyayya akwai jarabawa. To ka ɗauka wannan ita ce irin taka jarabawar.
Allah ba ni ikon ɗauka. Amma ina so ka sani, Suleiman, wallahi da soyayyar Ummi nake rayuwa. Ba zan iya numfashi ba idan har Ummi ta yi nesa da ni, ba zan iya ba.
Insha Allah za ta dawo, za ka mallake ta.
Allah nuna min wannan ranar, Suleiman. Allah nuna min da gaggawa.
Taho Habib, na baka soyayya ta.
Ummi.
Habib!
Ni ne ma da zaka zo ka kama min hannu? A san ni ne?
Kana gani ko? Kana gani zan haukace akan soyayya ta ko, Suleiman?
Kai haƙuri. Kar ka zama rago a soyayya. Ka zama jajirtacce. Please.
Ya zan yi? Ya zan yi na fahimtar da ita irin girman soyayyar da nake mata a cikin raina? Ta kasa ganewa. Ta kasa ganewa, Suleiman. Zan iya haƙura da komai a rayuwata, amma ban da Ummi. Zan iya rabuwa da komai a rayuwata, amma ban da Ummi.
Wannan wani irin soyayya kake wa baiwar Allah ne? Idan ka ya rufe da yawa, Habib. Why?
Wallahi ni ma ban sani ba. Kawai dai abin da na sani shine dole sai da Ummi zan yi rayuwa. Dole sai da Ummi zan yi rayuwa cikin farin ciki da walwala.
Turƙa shi. Wannan al'amarin yana da ruɗarwa sosai.
Suleiman, kai kaɗai ne amini na, kuma kai kaɗai nake buɗewa sirri na. Dan Allah, ka gaya min meye mafita. Wallahi ina son Ummi, kuma ba zan iya rayuwa babu ita ba. Dan Allah, Suleiman.
Ka kwantar da hankalinka.
Hankalina ba zai kwanta ba. Ba zai kwanta ba, Suleiman.
Zai kwanta. Ni ina buƙatar ganin Ummi. Tana ina?
Tana gidansu.
Tashi mu je mu biya gida in shirya sai mu wuce wajen sa.
In kana ra'ayin wani shi ko baya ta taka. Oh, na barwa Allah zaɓi, na barwa Allah, na barwa Allah zaɓi, na barwa Allah.
Dan Allah ki dakata. Ki haƙuri, Ummi. Na san kina ganin na matsa miki. Amma ki haƙuri. Ba laifina ba ne. Laifin zuciyata ne da ta kasa haƙurin jure rashin ki a kusa da ni.
Ummi, so baya zama laifi.
Yana zama. Saboda na gaya masa gaskiya, ban ɓoye mar ba, ba na son na yaudare shi.
Habib ba zai iya rabuwa da ke ba.
Zai iya.
Ba zai iya ba.
Wallahi zai iya.
Me yasa?
Saboda ya yi rayuwa kafin ni, kuma zai iya ci gaba da rayuwa bayan babu ni.
Ba a yi wa so shigan kai tsaye. Yana shiga ne ba tare da sanin mutum ba. Amma fitansa kuma sai Allah. Habib yana ƙaunar ki. Ba na son ki rasa masoyi kamar sa. Please, Ummi, kar ki wasa da damar ki.
Zuciyata ba ta kallon kowa sai Umar. Umar nawa. Ga kyau, ga nagarta, ga kuma iya kallon kashe zuciya.
Dakata haka, Ummi, dakata, dakata. Na lura kamar da biyu kike wannan kallon.
Saboda kawai na faɗi sirrin zuciyata, sai ya zama laifi.
Amma ai ana barin halal ko don kunya.
Ya isa. Ya isa. Ka ƙyale ta. Zo mu tafi. Na gode, Ummi.
In kana ra'ayin wani shi ko baya ta taka.
Na gode sosai.
Oh, na barwa Allah zaɓi, na barwa Allah, na barwa Allah zaɓi, na barwa Allah.
Kai, ka duba ka gani malam, yarinyar nan arziki yana binta saboda baƙin ciki tana sa kafa tana neman ta take shi.
Wai me kike so ki faɗa ne, Duduwa? Ya min inji.
Haba malam, ya ba zan gwaggwa numfashi ba. Ke kuma Ummi, kin bani mamaki. Wai ashe ɗan gidan Alhaji ne fa yake son yarinyar nan fa. Ɗansa na cikinsa yake son yarinyar nan, wai take nema ta shafa ido toka, ita wai ba shi take so ba, ita direba direba take so, direba ɗan aiki. Me na sama ya ci bare ɗan tsinko jeho.
Yaron wani? Wanne yaron Alhaji wanne?
Habibu.
A'a, ikon Allah.
Habibu ne fa yake son ta malam. Wace irin rayuwa ce wannan?
Kai kaɗai ne za ka fahimci.
Eh da, ya to ba za ta fahimce ki ba ko? To tunda na fita hankali, ita ai ke za hankalin mota take da yi mu je.
Ni da ba gaya mata dai, to ni ba zan fahimce ki ba. Shi da zai fahimce ki sai ki gaya masa. Kabarai, ba shi labarin abin da kike so ki gaya mai, ɗanyen hukuncin da kike nema ki yanke.
Don Allah kar ku bani wanda bana so.
Ba za mu baki ba.
Zan yi ƙoƙari na shawo kansa ya fahimce ni.
Ka ji fa irin zancen banza, ka ji irin zancen da yake ƙona min zuciya, wai sai ta yaudaro ta ribato shi fa. Sai fa ta nemo ma soyayya ta shi bai ma san bikin da take ba. Wannan wani irin shashanci ne?
Duduwa, Duduwa.
Ina jin ka.
Kin san dai ni da ki, kar ki manta. Tun baki fara kirgen dangi ba, kika tubure kika ce ni kike so. Ko ba haka ba? Ni ma tun ban samu wannan abun ba. Na ganki na tubure, na ce ke nake so. Gyatumaina da gyatumanki sun tilasta miki sun ɗauko ni sun aura miki? Eh? Alhaji na ma canjin.
Babu irin kuɗin da bai kawo ma gyatumanki ba. A baki ka tubure kika ce ni kike so. Da yake dattijan arziki ne, sun gaji arziki. Sun san mutunci, sun san kima. Suka ce tun da kin ce ni kike so, bari su faranta miki.
To ni dai da a lokacin ma iyayen sun tsaya tsayuwar duka sun kai ni can, ai da yanzu ba wannan labarin ake ba. Da yanzu muna nan cikin daula a huce. Da bata je tana aiki a gidan wasu ba.
Amma da A to a'a, tsaya tukun, ai ke kika zaɓe ni. Ko ai ba karfa karfa suka yi miki ba. To saboda haka ni kwantar da hankalinki. Ke kuma duduwa, abin da nake so in nuna miki, kin gane ko? Kar mu manta da maganar Ubangiji subhanahu wata'ala. Yace wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. A cikin suratul Baqara Allah ya faɗi wannan. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Yace zaka ga da dama abin da kai kake so ba alheri ne akan ka ba. Abin kuma da kake ki sai zo ya zamanto alheri. Shi wannan Umar din menene illarsa? Ba dai yana tuƙi gidan Alhaji ba, shi baya da shi. Wake azartawa? Allah. To abin da nake so da ke duduwa, ni ya in dai tawa ce, in dai tawa ce ni ya babu da za a in aura mata wanda ba ta ƙauna, saboda ba na so in ga ƴata ta je ta shiga gallafiri a cikin duniya ana cewa ai ƴar Malam Habu ce.
Ai kawai ni malam da kai zancen nan ƙari ba malam su Allah ta ce sani, amma ni abin da yake ƙona min rai. Yaya za a yi iyaye fa aka ce su duba su ga wanda ya kamata ya cancanta su ɗauki ƴarsu su ba shi. Shikenan sai ga mai rufin asiri, sai ki ce sai kin ribato soyayyar wani, ƙaro wanda sai an san mishi. Wace irin rayuwa ce wannan?
Ummi.
Wace irin rayuwa ce?
Ummi, ni ne dai mahaifinki ko? To in Allah ya so ya yarda, na yi maki alkawari zan aura miki duk wanda kika kawo gidan nan kika ce shi kike so, to in Allah da shi zan aura miki. Mutum kuma idan ya kai ƙaruna kuɗi kika ce ba kya son shi, babu da za a yi ni Malam Habu in aura miki shi. Na fito in ɗauke ki in aura ki ga wanda zai faranta miki zuciya, wanda kuma zuciyarki za ta fari. Allah ya maki albarkata shi ki shiga ɗaki.
Allah ya
Ummin ta tashi.
In tana nan ma ni ina zai.
A'a, ai da in ta tashi ni da ke sai mu juye ban ƙwarya ta. So kike a'a in zama soko, sokon da aka soko ma soko sammako ya je soka ma soko hula ke shigo na soko ya tsaye soko ko.
Ka ga dan Allah ni haka ka iya da an ɗauko magana ka ɗauko zance ka dinga sakalkala kana sassa. Me ya kawo wannan zantuttukan ne? Ni abin da ya dame ni ya dame ni, ka ƙi ka ɗaga idanu ka kalla har dai da ni ce nake dubawa.
Dole ne, dole ne, dan ni ba sokon tsoho ba ne. Allah wanda aka soko sammako aka soka ma soko hula aka kai shi gonar soko ya tsaye soko.
Ai ga hula nan ka soka a kakana.
Allah. Ni na so ni in zama dattijan kirki, in zama tsohon arziki.
Ta rayu a wake da shinkafa, maimakon mun same ta ai mace haja ce, yarinya mai yar kyakkyawa ya fara, an samu mai rufin asiri, to shikenan mu mun yi wake da shinkafa, ke ma ki je ki ci gaba ki dora inda muka
Da wasa wasa fa na ciyar da ke kafin ki haife ta, ko ba wasa wasa ne ke ka da watsagar.
Shi ko baya ta taka. Oh, na barwa Allah zaɓi, na barwa Allah, na barwa Allah zaɓi, na barwa Allah. Muradi, muradi, muradi.
Ah, Habib.
Barka ne.
Ya garin? Ya dai na ga kamar da magana a bakinka.
Allah Abba, dama so nake na ce don Allah a yi haƙuri a dawo da Ummi cikin gidan nan. Saboda tun da tafi bata dawo ba. Ni kuma wallahi na kasa jure rashin ta kusa da ni. Akwai matsala, Abba.
Ya salam. Wannan ita ce damuwarka?
Ita ce, Abba. Wallahi Abba, ba ni da juriya akan soyayya. Na kasa ɓoye son da nake mata. Dole sai da na nuna wa duniya. Don Allah Abba, ka taimaka min in dawo da yarinyar nan cikin gidan nan. Wallahi ita ce farin ciki.
In dai wannan ne, ka daina damun kanka, zan san yadda za a yi. Ka kwantar da hankalinka.
To shi kenan Abba. Na gode.
Ba damuwa.
Na gode sosai. Allah saka.
Amin.
Na gode sosai. A da lafiya.
Allah ya sa.
Oh, na barwa Allah zaɓi, na barwa Allah,
Lafiya ƙalau. A Ummi, wani muhimmin al'amari ne ya kawo ni wajenki. Tsakani da Allah ya kamata a ce mun daina wannan ƙumbiya-ƙumbiya. Ina son tabbatar miki da cewar ina tsananin ƙaunarki, ina kuma son ki. Ina neman alfarmarki, ina neman ki amince ina so in aure ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kuma na inna lillahi wa inna raji'un?
Abba, ka san abin da kake faɗa ko?
Na san abin da nake faɗa.
Ummi, ina roƙonki, kar ki zamanto mai raba soyayya da take tsakanin ɗa da uba. Please, kar ki zamanto annoba mai rusa dangi. Ummi, ni kin fi ƙarfi na ta fuskar soyayya. Ki ba ma ta fuskar soyayya ba, ta ko ina. Ummi, kin fi ƙarfi na.
Kunnuwana sun toshe, ba sa ji ba sa gani. Kai kaɗai suke iya sauraro. Idanuwana ba wanda suke son kalla idan ba kai ba, Umar. Ko da za su kira ni da butulu. Ba zan ji zafin haka ba, matuƙar zan same ka.
Ummi, ba za ki taɓa samu na ba.
Zan same ka, Umar.
Ba zai yiwu ba.
Zai yiwu.
Ba zan taɓa bijire maganar mahaifina ba.
Shi ya hana ka kai soyayya da ni?
Ba wai ke kaɗai ba. Ya hana soyayya da kowace ɗa mace in ba ita ba.
Wace ce ita?
Ba za ki san ta ba.
Shi yasa nake son na santa, Umar.
Matar da zan aura.
Wace ce ita?
Ka zo ka samu a gaba, wai me yake damun ka ne? Ka yi buɗe baki ka gaya mana abin da yake damun ka. Wanda za mu maka maganin sa ne mu ma, kuma wanda za mu baka haƙuri ne baka haƙuri.
Na kasa mantawa da ita. Na kasa haƙuri da ita. Wallahi ina son ta. Kuma a zuwa yanzu ya kamata ta gane cewa ita ce bugun numfashina.
Ka yi haƙuri, Habib, duk abu mai daraja ba a samun sa da sauƙi.
Na sani, na sani Umma. Shi yasa ma nake sa wa raina cewa dole zan mallake ta. Amma yanzu akwai matsala. Akwai abin da ya gifta a tsakanina da ita. Kuma tabbas wannan abun zai iya hana ni mallakar zuciyarta.
To tunda akwai abin da ya gifta ma, sai kai haƙuri, sai a haƙura.
Abba, wallahi akwai matsala. A cikin biyu dole za a yi ɗaya. Wallahi idan na rasa ta, ko na haukace ko kuma na mutu.
A'a.
An ce ka yi haƙuri.
Za ka same ta, kuma dole ma za ta saurare ka ai.
Haƙuri ma zai yi kawai.
Abba, kai za ka yi haƙuri. Wallahi kai za ka yi haƙuri. Saboda Ummi ta wuce ni ni kaɗai. Kuma wallahi ba zan iya baro kowa ita ba.
Habib, Habib. Alhaji, Alhaji.
Yana ina?
Au ba ma ka san ya tashi ba?
Ai yaro yana cewa zai haukace, ba dole ni kuma tun kafin ya haukacen ba ni ma hankali na tafi wajen.
Amma dai kana jin abin da yake faɗa.
Banda abin yaro ma da yarinta an ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, haƙuri me wani magani ne baya yi?
Ai ka san so, Alhaji, ka san so yanda yake ba. Akwai matsala fa.
Ni zan gaya miki akwai matsala. Wallahi ni zan gaya miki so akwai matsala. Wallahi tallahi ba yaro ne da kuka ba wallahi ni nake da kuka. Wallahi tallahi.
Amma Alhaji lokacin da ka nema ai kai ka samu.
Mahaifina ya bani Karima ne a matsayin wacce zan aura. Sa'an nan ya hana da kowace ɗa mace fuskar soyayya idan ba Karima ba. Wannan shine babban dalilin da ya sa na kasa karɓar tayin soyayyarki. Ba dan ba na son ki ba, sai dan gudun tsino da mahaifina zai yi kirar yi a kaina idan na kula wata ƴa mace in ba Karima ba.
Wace ce Karima?
‘Yar amininsa ce.
A ina take?
Tana zaune a garinmu.
Kuma kai ma kana son ta?
Ina son ta. Tare muka tashi da ita tun muna yara. Tare muka girma. Yanzu haka saura wata 2 a jikin da ita.
Wata 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ummi.
Likita, ya jikin nata?
Jiki da sauƙi. Ya haƙuri za ta samu lafiya. Kawai wazucin soyayya ne dame ta ya rikitar da ita. Amma Allah da za ta samu lafiya. Kada mu.
Ni na san dalili.
Me dalili? Habib?
Zan gaya miki mama. Amma muddin ya zama dole na ɗauki mataki akan wannan abu. Don wallahi ba zan yadda a yi biyu babu ba.
Kamar ya biyu babu?
Likita ba za ka gane ba. Sai dai zuwa nan gaba.
Hajiya, wai me yake damun Habibu?
Wallahi likita, soyayya ce kawai. Sauran bayanin nashi kuma ni ban gane ba.
Allah ya kyauta. Sai an jima.
Ka gaya min me kai wa Ummi? Ka gaya min me kai wa Ummi idan ta rufe akan ka kai kaɗai?
Ni wallahi ba abin da na mata.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi, asiri kai mata. Asiri ne.
Asiri kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye ni da yi mata asiri. Asiri kuma? Ni dai na san ina da farin jini duk inda naje ina tara masoya, amma ya za in wata mace asiri?
Ƙarya ne. Ƙarya kake yi! Da asiri kake amfani. Ina so in gaya maka. Wallahi duk abin da ya samu Ummi ba zan ƙyale ka ba. Kai idan Ummi ta mutu wallahi kai ma sai ya ka mutu. Da hannuna zan kashe ka. Sai dai idan ya so ni ma a kashe ni. Ka ji na gaya maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina son ki. Ina son ki Ummi. Me yasa kika kasa gane haka? Me yasa ba kya so na? Me yasa kike ma haka Ummi? Ya kamata a ki gane cewa ni ina son ki.
Ka yi haƙuri. Za ka samu Ummi. Ummi taka ce.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi Umar. Ya kamata a ce ta gane cewa ni ne masoyinta. Duk duniya baki da masoyin da ya wuce Habib Ummi. Babu. Ni ɗaya ne. Wallahi ni ɗaya ne.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Habib, za ka samu Ummi. Ummi taka ce. Taka ce Ummi, za ka same ta in Allah ya yarda.
Amma sai ka yi haƙuri da komai, ka rufe idonka ka daina kallon komai. Faɗuwar soyayya ita ce cin ribarta. Zuciyarka kuma ka sani ita ce makaminka. Bakinka shine jigon Habib, ka yi haƙuri.
Ummi, Ummi, haba Ummi, ki taimaka wa rayuwata, ina matuƙar son ki, ba laifi ba ne ba. Menene aikin haramun a ciki idan na aure ki?
Don Allah, kar ka bari mama ta san wannan maganar saboda akwai matsala.
Ba wata matsala a cikin wannan abin.
Ko da babu kowa a cikin zuciyata, wallahi ba zan taɓa son ka ba.
To, aibu ne da ni ko me?
Baka da wani aibu. Na riga na mallaka zuciyata ga yaronka.
Yaro na? To, in banda abinki menene kuma Habib? Ko menene na zo nake so Habib yake so, na san zai iya haƙura ya ban mani.
Ba yaya Habib ba ne. Umar ne.
Umar direba?
Ƙwarai kuwa.
To ko babu shakka yau zaman Umar ni da shi zaman mu ya ƙare, ya zo ƙarshe.
Kamar yadda zaman ta ya ƙare a cikin gidan nan ba, munafukai, wallahi ba ku isa ba, Allah ya tona asirinku, ba dai a cikin gidan nan ba. Ba dai a cikin gidan nan ba. Eh, dama duk zaman da muke da ke ba zaman gaskiya muke da ke ba, ba amana a ciki.
Dan Allah.
Wallahi tallahi fiye da wannan ma sai na miki inda zaki riƙa taɓa lafiyarta. Kin san yadda nake jinta a nan ɗina kuwa?
To wallahi tallahi ba ku isa ba. Wallahi baka isa ka auri wannan yarinya a cikin gidan nan ba. Wallahi ƙarya ne wallahi, sai dai an bana numfashi wallahi.
To ni wajen Allah nake nema, ina tabbatar miki da ranki da lafiyarki a gabanki akan idanunki za a yi wannan auren.
Ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Saboda Ummi ta wace ni ni kadai, kuma ni ne na dace da Ummi.